Brethren, we are thankful to God for gift of life and His mercy over us all.
‘Yan uwa, mun gode wa Ubangiji domin kyautar rayuwa da kuma jin ƙansa ga dukanmu.
It is indeed a wonderful thing that you are alive to hear this program, to be part of this program today, and that we are also alive to present the program.
Hakika mun gode Allah domin kuna raye kuma kuna ganin mu a wannan program namu.
So we jointly say, to God be the glory.
Za mu iya cewa ɗaukaka ga Ubangiji.
This is our weekly program, The Disciple of Christ.
Wannan shine program namu na kowane sati, Almajirin Kristi.
We believe you are here prepared to receive from the Lord as a disciple.
Muna fatan cewa kuna shirye domin ku karɓa daga gurin ga Ubangiji a matsayin almajirai.
Strengthened again in faith.
Domin ku samu ƙarfafawa a cikin bangaskiya.
It's our prayers that before the end of the program today, we shall receive more from the Lord.
Addu'a mu shine kafin mu gama program ɗin nan namu na yau za mu karɓa daga gurin Ubangiji.
Shall we pray?
Mu yi addu'a.
Lord, we thank you because again you have brought us, because you are ready to bless us. We, your children, the listeners, and the presenters are ready to receive that which you have for us. And so we say, let the Holy Spirit take absolute control, that you alone be glorified at the end. In Jesus' name we have prayed.
Amen.
Amen.
Amin.
For some weeks we have been deliberating on our purpose as disciples on earth.
Satikai da suka wuce da dama muna magana akan dalilinmu a matsayin Krista.
Several things have been discussed, and I believe that by now we know that we are not just here for being sake.
Abubuwa da dama muka yi magana, kuma na tabbata cewa ba wai muna nan kawai domin zama haka kawai ba ne.
We are here as disciples of Jesus Christ for specific assignment.
Muna matsayin almajiran Almasihu domin wani dalili.
We are here to know Christ and to make Christ known.
Muna nan ne domin mu san Kristi kuma mu sa wasu su san Kristi.
We are here that through us Jesus might be glorified.
Muna nan domin sunan Yesu ya samu ɗaukaka.
And that is why we must be living that life that will glorify his name daily.
Don haka dole ya kamata mu yi abubuwan da ya kamata ya gamshi rayuwarsa kowane rana.
And so, as we are gathered tonight again to hear this teaching, it's my prayers that the Lord will empower us again, even in this journey of faith.
Addu'a ta shine yadda muka tattaru da yamma nan mu ji maganarsa, Ubangiji ya bishe mu.
Today, we are shifting into another topic,
Yau muna so mu je wata kan magana.
and we want to begin to look at believers' authority.
Muna so mu duba wato ikon masu bi.
Believers' authority.
Iko na masu bi.
And when I say believers here, I want to believe that we understand what we are talking about.
Idan na ce masu bi kuma ina fatan cewa mun san me muke nufi.
We are not talking about those who believe in idol, those who believe in other things, but we are talking about believers in the Lord Jesus Christ. There is a level of authority that is released unto them by God.
Ina magana akan masu bi, ba ina magana akan masu bin bokaye ba ne ko kuma gunki, amma ina magana akan masu bin Kristi.
Jesus did not leave his own people empty without power to live.
Yesu bai bar mabiyansa hannu sake ba, amma akwai iko da ya ba su.
Without power to gain victory over all challenges, over works of the enemy.
Ikon samun nasara ga dukan wani miƙiya.
So there is authority that is released by Jesus unto every believer.
Akwai wani iko da Yesu ya baiwa dukan masu binsa.
And when you have that authority, you have it all.
Idan kana da wannan iko, kana da komai kenan.
So as we are here today, that is the thing we want to go into
Kamar yadda muke a yau, abin da ya kamata muke son mu duba kenan.
so we can see and also know and appreciate the authority that is available to us as children of God.
Domin mu san irin abin da muke da shi a matsayinmu na 'ya'yan Allah.
So many of us are living our lives as Christians or as disciples, but we never know that there is an authority that is vested upon us as children of God.
Yawancinmu muna rayuwa cikin Kristi, ba mu san cewa akwai wani iko da aka bamu ba a matsayinmu na mabiyan Kristi.
And as we go on today, it is my prayers that we will understand our place in Christ We will understand the authority that is made available to us and we will make the best of it.
Addu'a ta shine kamar yadda muke tafiya cikin yau cikin koyi cewa za mu fahimci ikon da aka bamu kuma mu yi amfani da shi.
We will enjoy it.
Za mu ji daɗin hakan.
Without that authority as a believer, I am not sure you can be fulfilled.
Idan ba tare da wannan iko ba a matsayinmu na masu bi, ban san cewa ko za mu iya cika nufinsa ba.
It is not going to be possible for you to live a fulfilled life as a believer if you are not having this authority.
Ba za mu iya cika nufin Allah ba idan ba mu da wannan ƙarfi a matsayinmu na masu bi.
Having this authority is important and it is necessary for every believer.
Samun wannan ƙarfi abu ne mai muhimmanci ga dukan masu bi.
We are commencing our journey today from the book of Luke chapter 10.
Muna ɗaukar tafiyar mu yau a cikin littafin Luka Sura 10.
In Luke chapter 10, we see Jesus addressing us as his disciples, as believers in him, as children of God.
A littafin Luka Sura 10 aya 19, Yesu Kiristi yana bi da mu a matsayin masu binsa kuma a matsayin almajiransa.
And he said, "Behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you."
Ce gashi na ba ku ikon taka macizai da kunamai kuma rinjaye akan dukkan ikon maƙiyi, ba kuwa abin da zai cuce ku ko ya ja ku ya yi muku biyayya. Oh, sorry.
What I want us to know here is that whatever Jesus say shall stand.
Abin da na sani shine duk abin da Yesu Kiristi ya faɗa zai tsaya.
Jesus here said, "Behold, I give unto you power."
Yesu ya ce, Gashi fa na ba ku iko.
Now, the power given unto you is not for you to go and sleep.
Ikon da aka baka ba wai za ka je kai bacci da shi ba ne.
The power given to you is not to go and live a life that is contrary to the life of God.
Wato ikon da aka baka ba wai za ka je ka yi rayuwar da yake tsayayya da Allah ba ne.
The power given to you is not for self aggrandizement, it's not for you to see yourself as all and in all.
Ikon da aka baka ba na nuna kai ba ne ka ga kanka fiye da kowa.
In the utterance of Jesus, in the statement made by Jesus, the purpose of that power is at the same time attached.
Wato a cikin ba da ikon nan, wato sunansa yana nan tare.
Now Jesus said, "I give unto you power."
Yesu ya ce na ba ku iko.
What for?
Domin menene?
To tread on serpents and scorpions.
Domin ku yi tsayayya wato da macizai da kunamai.
Serpents and scorpions.
Kunamai da macizai.
Serpents and scorpions of this world.
Macizai da kunamai na duniyan nan.
The only way by which you can tread upon them and have power over them, have victory over them, is through the power that's released unto you by Jesus himself.
Ya hanyar da za ku iya tattaka su ku kashe shi, wato ne ikon da aka baku ta wajen Yesu Kiristi.
Behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions
Gashi na ba ku ikon taka macizai da kunamu
and over all power of the enemy.
da kuma ire-iren dukan ikon maƙiya.
Take note that this scripture is not saying and over some of the powers of the enemy.
Wannan littafin ba yana faɗin akan iya maganar maƙiya ba ne.
It's not talking about some powers of the enemy.
Ok, baya magana akan wasu ikoki na maƙiya.
It's talking about all powers of the enemy.
Yana magana akan dukan ikon maƙiya.
The ones that have been in existence and the one that will exist.
Waɗanda suke raye, waɗanda ma ba sa raye.
There is no power that is greater than the power of Jesus Christ.
Ba wani ikon da ya fi iko na Kristi.
And that is why, as a believer in the Lord Jesus Christ, you must have knowledge of this.
Da haka matsayinmu na masu bi dole mu san wannan.
It is a shameful thing today that many believers shiver at the appearance of the enemy.
Abin kunya ne yau wasu masu bin suna nan suna rawar jiki a gaban maƙiya.
They shiver, they fail to go to certain places because they believe enemies are there waiting for them.
Suna nan suna rawar jiki, sun ƙi zuwa wani wuraren domin sun ba da gaskiya cewa maƙiya suna jiran su a wuri.
That is happening because they lack the understanding of the authority they have in Christ.
Wannan yana faruwa domin sun rasa hikimar a Kristi.
Of course, there are numerous reasons why something like that can happen, why a believer will be afraid of the enemy.
Haka nan kuwa akwai wasu dalilan da ya zai sa mabiyan Kristi su ki zuwa wannan gurin.
One of it is what I have mentioned. They lack knowledge.
Abu ɗaya da na faɗa shine sun rasa hikima ba sani ba cewa suna da iko
They do not know that they have authority released unto them by Jesus.
wanda Yesu Kiristi yake basu.
Number two is if you are living your life in sin,
Na biyu idan kana zama rayuwanka cikin zunubi,
you are living a sinful life.
kana zama rayuwar zunubi,
You are not living a life that is in agreement with the word of God.
Ba ka zama rayuwanka wacce take alaƙa da Ubangiji.
You are not living in obedience to the word of God.
Ba ka zama rayuwanka cikin biyayya da Ubangiji.
You are rebellious to God and to his command.
Kai mai taurin kai ne da kuma dokar Allah.
Using the authority of God will be practically impossible with you.
Wato zama da ikonsa zai zama masa abu ne wanda ba zai yiwu ba a bayyane.
Because you are none of his.
Saboda kai ba nasa ba ne.
You are not obedient to him.
Kai ba ka yi masa biyayya.
You are not following him.
Ba ka bin sa.
His directive is not what you follow.
Wato bishewarsa ba abin da kake bi ba ne.
So he is not your Lord.
Wato shi ba Ubangijinka ba ne.
It's just like the statement of Jesus. He said, "You are of your father, the devil."
Kamar furcin Yesu ne wanda yake ya ce ku na ’ya'yan na ubanku ne Shaiɗan.
You cannot be of the devil and still want to use the exercise the power of Jesus.
Ba za ku zama na Shaiɗan kuma ku ce za ku zo ku yi ayyukan na Kristi ba.
If you must exercise the power of Jesus,
Idan kuna so ku yi aiki da iko na Yesu,
the authority of Jesus, you must belong to Jesus.
iko na Yesu, Dole ku zama na Yesu.
Amen.
Amin.
So here Jesus addressed his own disciple,
A nan Yesu Yesu ya faɗa wa almajiransa,
addressed the believers in him.
Wato ya faɗa wa masu binsa,
He told them categorically without doubt,
ya gaya musu kai tsaye ba tare da shakka ba,
"I give unto you power to tread on serpents and scorpions."
na ba ku iko domin ku taka kunamai da macizai.
And here we see something very lovingly and very powerful.
A nan muka ga wani abu mai ƙarfi da kuma abin so ne.
He said, "And over all the power of the enemy."
Ya ce kuma da dukan ikon maƙiya.
And he gave an assurance here, nothing shall by any means hurt you.
Ya ba da tabbaci a nan, ba wani abin da kuma zai cuce ku.
There's something I want us to know here.
Akwai abin da nake so ku gane a nan.
That Jesus did not say these powers will not try you.
Yesu ya bai ce wai wannan ikokin ba za su gwada ku ba.
Jesus did not say these powers will not come against you.
Yesu bai ce waɗannan iko ba za su taso muku ba.
Jesus is not saying these powers will not stand against you.
Yesu bai ce wannan ikoki ba za su yi tsayayya da ku ba.
What Jesus is saying here is that they can never overcome you.
Abin da Yesu ya ce wannan ikoki ba za su samu nasara a kanku ba.
No matter the magnitude of powers that gang up against you.
Duk wani ikon da ya tashi a kanku,
So long as you are a child of God,
idan cewa kai ɗan Allah ne,
so long you are living your life in righteousness and holiness,
idan har kana zama rayuwarka cikin tsarki,
so long the fear of God is in your heart,
in har akwai tsoron Allah a cikin zuciyanka,
so long you have learned to listen to the Holy Spirit,
idan ka koyi ji daga gurin Ruhu mai tsarki, Ruhu mai tsarki yana bishe ka kuma yana kiyaye ka, Ba za su ci nasara ba.
the Holy Spirit is leading you and is guiding you. They can never overcome. They will try you, but they will fail constantly.
Za su gwada ka, amma kuma za su hwaɗi nan take.
They will come against you, and for your sake they all shall fall.
Za su taso a gare ka, amma saboda kai kuma duka za su haɗi.
By reason of the authority and the power deposited inside of you by Jesus himself.
Ta wajen ikon da Yesu ya bayar da kansa.
So there is believers, there is authority given to believers.
Akwai ikon da aka ba masu bi.
So every believer in Christ has been given divine authority to reign and to rule in life through Jesus Christ.
Duk wani mai bi an ba shi iko domin ya yi mulki a cikin rayuwarsa.
You are a child of God.
Ku ‘ya'yan Allah ne,
You are a disciple of Jesus Christ.
ku almajiran Kiristi ne, An ba ku iko,
You have been given authority. You have been given power to reign and to rule in life.
an ba ku iko domin ku yi mulki a rayuwa.
As you reign and as you rule,
In kuka yi mulki a rayuwa,
you will be tried,
za ku samu gwaji, kamar yadda muka ce daga farko, amma za ku ci nasara,
like we have said earlier. But you will always overcome. You will always live victorious.
Za ku zama rayuwa nasara.
So this authority is not earned by works.
Wannan Wato iko ba abu ne wanda muke samunsa domin ayyukanmu ba.
It is not because of the work you have done.
Ba domin ayyukan da muka yi ba ne.
You say, "I have worked so much that Jesus had no option but to release his authority into me."
Aka ce ka yi aiki da cewa Yesu ba yi da wata dama da ba zai ya sako maka iko.
No, it is not. There is no amount of work you can do to earn this from God.
Ba wani aikin da za ka iya samun wannan daga Allah.
But we receive that by faith through our union with Christ.
Amma muna karɓar wannan ta wajen ban gaskiya tare da haɗin kanmu da Kristi.
What do we mean when we say our union with Christ?
Me muke faɗi idan muka ci haɗa kanmu da Kristi?
You see yourself as a disciple of Jesus,
Kaga kanka a matsayin almajirin Yesu,
one who is learning at the feet of Jesus every day.
wanda yake koya a ƙarƙashin Kristi koyaushe.
Your heart pants after the word of God from time to time.
Zuciyarka tana biɗar magana Allah kowane lokaci.
Your heart pants after prayers from time to time.
Zuciyarka tana neman san addu'a kowane lokaci.
You commune with Christ from time to time.
Kana alaƙa da Kristi lokaci zuwa lokaci.
There is a very strong relationship, very strong tie between you and Jesus.
Akwai zumunci mai ƙarfi tsakanin ka kai da Yesu.
Jesus hear you from time to time.
Yesu ya ce yana jin ka lokaci zuwa ga lokaci.
You take wisdom from the word of God for your life.
Zaka kana neman hikima daga gurin Kristi don rayuwanka.
You take instruction from the Holy Spirit for your daily work.
Kana karɓar bishewa daga wurin Ruhu mai tsarki.
And from time to time, you meditate on the word of God.
Lokaci lokaci kana karantun littafi mai tsarki.
And as you are meditating, you are not just reading it like as one reading the dailies.
Idan kana nazari kuma ba wai kaman kana karanta jarida ba ne.
But you are reading the word of God as one communion with God.
Kana karantawa kaman wanda yake yin alaƙa da Allah.
As you are reading the word, you are seeing God in his word.
Lokacin da kake karanta magana Allah, kana ganin sa a cikin maganarsa.
As you are reading the word, you are seeing God speak to you from the word.
Lokacin da kake karanta maganar nan, kana gani kamar Allah yana magana da kai ne.
And you allow the word to reveal himself unto you.
Kuma kana barin sa ya bayyana kansa a gare ka.
Oh, by this you are having a very strong relationship with Christ. You are having a very strong union with Christ. And I'm telling you, the authority of Christ is coming into your life.
Ta wajen wannan ina gaya maka cewa ikon Almasihu yana zuwa maka.
So many Christians today live below this privilege.
Wato yawancin Kirista suna zama a ƙarƙashin wannan.
These privileges, they are not utilizing them.
Wannan dama ba sa yin amfani da ita.
Because, number one, they are unaware of them.
Sabida na ɗaya, Ba su san wannan ba.
They do not know that they have this.
Ba su san cewa suna da wannan ba.
Number two, their life is not in consonance with the word of God.
Na biyu, wato rayuwarsu ba daidai yake da maganar Allah ba.
They live their own life their own way.
Suna zama rayuwarsu a wata hanya tasu daban.
And by that, they lose out on the authority and the privileges released by Jesus unto his disciples.
Ta wajen haka suke rasa ikon da Yesu Kiristi ya sauka wa almajiransa.
But by the word of God today, I am telling you that there is power, authority released by Jesus unto all of his.
Amma ta wajen magana Allah ina gaya muku cewa akwai iko wanda Kiristi ya sauka wa dukan wanda yake nasa ne.
Can I ask us a question here?
Zan iya tambayar ku wata tambaya nan.
What is that thing that is so important to you that you will hold on to it and lose out on the authority of Jesus?
Wanne abin ne da yake da muhimmanci wanda yake sa kake rasa ikon Kiristi?
What is that thing that you feel is so sweet that you cannot let go and you would rather take that instead of giving yourself to the word of God, to life of holiness, to life that pleases God, and then receive the authority of God?
Wani abin ne yake maka daɗi wanda yake sa kake rasa ikon da Ubangiji yake baka?
What is that thing in your life that is daily breaking your union with Christ and is not allowing you to access that which Christ only gives?
Wani abin ne yake rayuwarka ne yake raba zumuncinka da Allah?
We must check it.
Dole sai mun duba su.
Even as you are listening to the word of God now,
Lokacin da kuke jin magana Allah na yanzu,
what is that thing in your life that you are struggling with and you are saying, "Oh, I would have been a partaker of this except because of this"? That thing, let it go.
Menene abin da yake cikin rayuwarku da yake sa kuke cewa, a da yanzu fa ni ma ɗaya nake daga cikin wannan rabo, bari wannan abin ya tafi?
I would have enjoyed Jesus like this. This one that they are talking about authority, I would have been a carrier of authority, but because of so so thing in my life.
Da kamar ni ma yadda suke faɗa iko na Yesu, da ni ma ɗaya ne daga ciki.
Stop allowing that so so thing to be a barrier between you and God.
Kada mu bar wannan iko ya zo ya zama mana tsayayya tsakanin mu da Allah.
There is an amazing privilege in Christ Jesus as you give him all your heart.
Akwai dama kyawawa idan mun baiwa Kristi rayuwarmu.
There is an amazing release of power into you. You are a child of God. If only you will give him a chance in your life, oh, you will have every cause to rejoice every day.
Akwai iko na ban mamaki idan mun baiwa Yesu Kiristi rayuwarmu wanda za mu ka jin daɗinsa a kowane rana.
And so tonight, before we wrap up, I want to say if you are there and you are saying, "Lord, help me, Lord, help me, Lord, help me," he will help you.
Na so kafin mu gama yawan gaya muku cewa idan kuna roƙon Allah ku ce, "Ya Ubangiji, ka taimake ni, ka taimake mu ni," zai taimake ku.
You are there, you are saying, "God, I want to have this authority that is only for believers in my life." He will release it unto you.
Idan kana nan kana cewa ina neman wannan iko wanda kake baiwa masu bin ka, shi ko zai baka.
Yes, but then you must repent of your sins.
Amma fa kafin nan dole sai ka furta zunubanka.
You must let go of ungodliness.
Dole sai ka bar dukan halin mutuntaka.
You must let go of waywardness.
Dole sai ka bar hanyoyin duniya.
You must let go of worldliness.
Dole sai ka bar ayyukan duniya.
You must accept Jesus as your personal Lord and Savior.
Dole ka karɓi Kiristi a matsayin mai cetonka da Ubangijinka.
You must be fellowshipping with Christ every day.
Dole ka kai yin zumunci tare da Kiristi kulla yaumi.
You must be fellowshipping with Him by reading His Word.
Dole ka yin zumunci da shi ta wajen karanta maganar shi.
He must constantly hear your voice in the place of prayers.
Dole ka ji muryanka a gurin addu'a.
As you do all of this, you are being strengthened from above.
In ka yi dukan wannan, Wato sammai za su cika ka da iko.
Power is released unto you.
Iko ya an saukan maka.
The authority of Jesus is coming into your life.
Ikon Kiristi yana zuwa cikin rayuwanka.
I therefore encourage you as you start to stop tonight
Da haka ina ƙarfafa ku lokacin da muke so mu dakata a yau.
Give your life to Christ.
Ka ba wa Kiristi rayuwanka.
Give your life to Christ.
Ka ba Kiristi rayuwanka.
Stop this fellowship with unfruitful works of darkness.
Ku daina yin aiki tare da wato iko na duhu.
It is taking you nowhere.
Ba zai ɗauki ku ko'ina ba.
It is only blocking your ways.
Kawai yana toshe hanyoyinku ne.
It is only denying you of your wonderful privileges from Christ.
Yana hana ku wasu dama masu kyau ne daga Kiristi.
There is nothing you gain in this world that can be compared to the glory that awaits you in Christ Jesus.
Ba wani ɗaukaka da kuke da shi wanda ya fi wanda yake tsumayenku daga Yesu Kiristi.
Give your life to Jesus.
Ku ba wa rayuwanku ga Kiristi.
Let him come into your life.
Bari ya zo rayuwanku.
Let him take possession of your heart.
Bari ya ɗau dama a cikin rayuwanku.
Let him be the ruler.
Bari ya zama mai ci gaba.
Let him rule over your life day and night.
Bari ya shugabanci rayuwarku dare da rana.
Let him fill you.
Bari ya cika ku.
There is a song we used to sing.
Akwai wata waƙa da muke yin rerawa.
Unfortunately, some of these songs, they are gradually fading away.
Wato rahin dama shine waɗannan suna wucewa irin wannan waƙoƙi.
I don't know why we are allowing wonderful songs to go.
Muna yin mamakin cewa waƙoƙi masu kyau muna bari suna wucewa.
And we are allowing them to go, and the ones we are singing now, I can't even fix it.
Waɗanda ma kuma muke yi yanzu kuma ni ba zan iya ma gane su ba.
Those days, singers or writers of songs, before they write any song, they will take out time to pray, and so they receive inspiration from God before writing any song.
A wancan kwanaki masu rubuta waƙa kafin su rubuta suna ɗaukar lokaci su yi addu'a domin izawa.
That is why you see that when they are singing that song, those songs will be powerful, will be meaningful, will communicate the life of God unto the hearers.
Da haka lokacin da suke rera waƙan nan za mu ga cewa suna da ma'ana kuma suna yin amfani a kunnen masu jinsu.
Some of these songs, as you are singing them, you receive peace of God in your heart, you receive healing.
Yawancin waƙoƙin nan idan muna rera su muna karɓar salama Allah, muna karɓar waskarwa.
But most of the songs today, they are only full of noise and there is no potency, no content.
Wato yawancin waƙoƙi na yanzu kawai kaman ihu muke yi kuma babu wani iko a cikinsu.
I encourage our singers today to give their lives to Christ and also to return to the place of prayer.
Na ƙarfafa mawaƙanmu na yau su koma ga addu'a kuma su koma ga Allah.
So that your ministry, your message in songs will carry the life of God.
Domin saƙonku na waƙoƙinku su karɓi wato hasken Ubangiji.
And whoever is listening will receive from God.
Kuma shi wanda yake ji shi ma zai karɓi iko daga wurin Allah.
It is gradually becoming a story that singers will be singing and people will be receiving healing.
A yanzu abu ba abu kamar da ba ne. Yanzu da idan ana waƙa mutane suna karɓar waskarwa.
That glory must be returned
Wannan ɗaukaka zai dawo
as we all return back to God.
idan duka mun dawo ga Ubangiji.
So I want us to sing the song now
Ina so mu yi wannan waƙar
as we now pray to close for the day.
Inda za mu yi addu'a mu rufe.
Very simple song, but meaningful, powerful.
Waƙa mai sauƙi amma kuma mai ma'ana, Da iko.
If you are ready, you sing with me.
Idan kuna shirye sai ku rera waƙa tare da ni.
Into my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus,
A cikin zuciyata, ka shigo zuciyata. Yesu Kristi,
come in today, come in to stay, come into my heart, Lord Jesus,
ka zo ka yau, ka zo ka zauna, ka zo cikin zuciyata. Yesu Ubangiji,
into my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus,
a cikin zuciyata, a cikin zuciyata, ka shigo cikin zuciyata. Yesu Kristi,
come in today, come in to stay, come in to my heart, Lord Jesus.
ka zo ka yau, ka zo ka zauna, ka zo ka zuciyata. Yesu Ubangiji.
If you have sung with me, I want us to pray together.
In kun yi waƙa nan tare da ni, ina so mu yi addu'a tare.
Heavenly Lord, we thank you so much because of the grace you have received.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord Jesus, because you have come into our heart. We pray, Jesus, that you take possession of this heart and that you continue to rule in our lives.
Amen. Amen.
That the totality of our being will belong to you alone.
Amen.
And that your authority may have its place into our lives.
Amen.
And that we glorify you thereby.
Amen.
Thank you for answering our prayers.
Thank you, Lord.
Bless thy people tonight as we pray in Jesus' name.
Amen. Amen.
By the grace of God, we hope to meet you on this same channel, this same time next week.
Ta wajen alherin Allah, za mu sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a wannan kafa sati mai zuwa.
As we continue in this program, trying to look at what the authority of believers is.
Lokacin da muke kammala, muna so ku duba ikon da yake cikin masu bi.
May the Lord be with you and have a beautiful night rest.
Allah ya albarkace ku, Ku samu dare mai kyau.
Good night.
Sai da safe.